So ba wannan zai baku mamaki ba. Nasarar nan da muka samu, sai gashi yanzu ƙungiyar Amnesty waɗanda suka ba wa ɗan Tatsine Yahaya Masussuka kwangila. Muna da wannan zargin mai ƙarfi akan cewa kwangila ce, kuma babban zatonmu da tuhumar mu ta tabbata tun bayan fitar da wannan sanarwa a ɗazu-ɗazu, ko numfasawa ba a yi ba, sai ga Amnesty International ta saki ta tafi ta saki jawabi a shafin ta, ga ta nan kamar haka. Jawabin ta yi shi ne cikin harshen Turanci, sai dai babu lokacin da za mu karanta jawabin gaba ɗaya. E, ga yana take faɗa a shafin ta ita Amnesty International game da wannan rahoto da ta fitar. Kar ku manta, Amnesty International ita ce ƙungiyar da take ba da kariya ga waɗanda suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La ilaha illallah. Kar ku manta kuma fa akwai saƙon da suke game da shirin fito da Abdul Jabbar da mai Sahara Reporter da ya kwatanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Sunday Igboho, wannan kafirin na jihar Lagos wanda Buhari ya daure ne ko aka so a kama ne a wancan lokaci. A shafinsa wanda muka yi ta reporting shafin, aka dinga all following ɗinsa, shi ya ce zai fito da Abdul Jabbar. Dan ku fahimci cewa kwangila ce aka ɗauka, kuma masu kwangilan suna bayyana kansu bayan lokaci yayi. Allahu akbar. To duk wanda bai gane ba, to fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, inda baka gane ba, ba za ka gane ba. To a taƙaice bari ku ji abin da ita wannan Amnesty International din mai kariya ga masu zagin annabi, dan duk wanda ya zagi annabi a Najeriya, ta ba da kariya wa Mubarak Bala da ya zagi Allah, ta ba da kariya, ta soki hukuncin da aka yi wa Deborah da ta zagi manzon Allah. Duk wanda ka sani a ƙasar nan wanda yake ƙoƙarin faɗa da addini, tana ba shi kariya. Dan kafa ita kuma Amnesty International kafuwar America ne da sauran ƙasashen Turai. To ga abin da take faɗa, tana cewa Amnesty International is deeply concerned by the desperate sectarian and unlawful attempt to clamp down on Malam Yahya Masussuka, who is an Islamic cleric widely known for preaching and teaching peacefully. Wai ana ƙoƙarin kai shi ƙasa, wanda yake wa'azin zaman lafiya. To kaga suna yaudarar mutane da wannan zalafa. Kaga kenan ashe su suka bashi wannan ambassador din. To ga rubutun suka yi shi har zuwa ƙarshe, kuma tare da hotonsa za ku gani, gashi nan a shafin, za mu dora muku ku gani. To wannan shine abin da Amnesty ta yi game da ƙoƙarin bawa ɗan Tatsine Yahaya Masussuka kariya. Har yanzu kana da lissafin Yahaya Masussuka musulmi ne? A yanzu kana lissafin cewa mai wa'azin addinin musulunci ne? Ya aka yi kafirai suke ba mu wannan mutumin kariya? Ya aka yi ƙungiyoyin Turawa suke ba shi kariya? Ya aka yake da lauyoyi a ƙasashen waje a sadda DSS ta gayyace shi? Ya aka yi wa'innan lokacin nan ya faɗa da bakinsa cewa DSS lauyoyinsa za su taso daga ƙasashen waje za su hau jirgi? Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Yanzu wannan bai isa kai tunani ba a matsayinka na mai hankali da Allah subhanahu wataala ya baka hankali kai lissafi. Kana jira sai mun gaya maka cewa mutumin nan batacce ne? Dama shi batacce zai gaya maka shi batacce ne. Ko Fir'auna shi bai yarda shi batacce ba ne, amma ba batacce irinsa. Ko shedan bai yarda shi batacce ba ne, yana da'awar wa'azi ma. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Duka duba ka gani. To na farko dai kaga dai su da suke wannan maganar cewa ana so a kai shi ƙasa, na farko gwamnatin Katsina ba cewa ta yi za ta kama shi ba, kamar yadda suka dinga yada propagandan a baya. Ba kuma cewa ta yi za ta hana shi wa'azi ba, ko ya zo ya kara abin da yake da'awa a kai, tunda ya ce kowa ba daidai yake ba. Kuma wannan abin yana insulting, yana hurting din duk wani mutumin da yake bin hadisin manzo Allah. Mun yadda wannan hadisin daga annabi yake, sai ka ce ba daga annabi yake ba. Me ya kamata kai? Sai ka zo ka tabbatar wa duniya da gwamnati cewa ba daga annabi yake ba, tunda ƙasar ta ginu ne fiye da shekara nawa, 500, ƙasar nan ana aiki da hadisin manzo Allah. Duk tarihin kafuwar ƙasar nan ba zai baye ba sai da hadisin manzo Allah. Ka gaya min yaushe ku fara zuwa ƙasa, yaushe Mai Tatsi ne ya fara da'awar Qur'ani zalla? Duka bai kai shekara, duka shekaru nawa ne? Ya kai shekara 100? Yana cewa duk zuwa ya zo ya ga ana karatun Qur'ani da hadisi a wannan ƙasa. Kenan tsakanin mu da kowa ya baki. Su ake so su hana zaman lafiya? Ana zaune lafiya a ƙasar nan da hadisan manzo Allah, amma ya zo ya hargitsa zaman lafiya. Yanzu to an zo an ce ya zo a zauna, to me na tada hankali? Mun ga wasu na ce a rubuce, to me na tada hankali? Ba fa cewa aka yi a kama shi ba, cewa aka ya zo ya kare. To kariya ce ba kwa so? Ashe ba ku da gaskiya. Idan aka ce ana gayyatan ka wajen dan sanda, me yasa zaka ji tsoro? Idan baka da gaskiya, idan kana da gaskiya, in kana da gaskiya zaka je kai tsaye dangas, kuma ba faduwan gaba, dan ka san ka take gaskiya. Amma sai aka ce ka zo ka ce a'a kana tsoron zuwa, a'a baka so ka je, saboda ya tabbata cewa abin da kake koyarwa ba gaskiya ba ne.
Mu yanzu wa zai gayyace mu ya ce mu zo mu kare abin da muke da'awa akai, mu ce a'a?